China ta ce Amurka ta yi amai ta lashe wajen janye harajin da ta laftawa ƙasar kan kayan laturoni. Meloni za ta karɓi bakuncin JD Vance na Amurka a birnin Rome. Isra'ila ta yi lugudan wuta asibitin Al'ahali da ke yankin zirin Gaza. Dakarun rundunar karta kwana ta RSF sun shafe yini biyu suna lugudan wuta a yankin sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Darfur. Sabbin hare-haren da RSF ta kaddamar kan sansanin 'yan gudun hijirar na Darfur ya halaka mutane sama da 100, ciki har da yara kimanin 20 da kuma wasu ma'aikatan agajin jin kai guda tara. A wata sanarwa da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin Clementine Ekwete Salami ta ce RSF sun kaddamar da hare-hare a sansanonin 'yan gudun hijira na Zamzam da Abu Shoruk da ke kusa da birnin Alfashir da ke lardin arewacin Darfur. Birnin Alfashir na hannun dakarun gwamnati da ke ci gaba da gumurzu da mayaƙan RSF. Mutane sama da 24,000 ne suka mutu a birnin a cikin shekaru 2. Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan farmaki a guda daga cikin asibitin da ke tsaye a birnin Gaza, inda ta yi zargin cewa mayaƙan Hamas na ɓoye a asibitin na Baptist wanda aka fi sani da Ahali Arab. Harin na zuwa ne kwana guda da sanarwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na cewa kayan kula da marasa lafiya da magunguna sun yanke a zirin Gaza. Wani mai ɗaukar hoto na kamfanin dillancin labarai na AFP ya wallafa hotuna da bidiyon baraguzan asibitin na Al'ahali da Isra'ila ta lalata. Qatar da ke shiga tsakani har ya kai ga cimma yarjejeniyar farko ta tsagaita buɗe wuta a watan Janairu ta nuna takaicinta kan yadda Isra'ila ke kashe fararen hula da gangan waɗanda ba sa ɗauke da makamai. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Dangane da yaƙin haraji da ya kara da ƙasashen duniya, China ta ce wato janye harajin da Donald Trump ya yi kan kayan laturoni da wayoyin hannu wani mataki ne na gyara kuskuren da Amurkan ta tafka na laftawa kayan Sin harajin kashi 145 bisa 100. Mai magana da yawon ma'aikatar kasuwancin China He Jin ta ce za su gudanar da cikakken bincike da nazari kan kalaman Trump dangane da janye haraji kan kayan laturonin ƙasar Sin kafin su fitar da matsaya a hukumance. Da wato a yammacin jiya ne dai wato gwamnatin Amurka ta sanar da cire harajin da ta kakabawa kayayyakin lantarki irin su wayoyin salula, kwamfutoci da sauran kayan laturoni da ake shigo mata daga ƙetare. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta sanar da cewa za ta karɓi bakuncin mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance a birnin Rome a ranar 18 ga wannan wata. Meloni ta sanar da ziyarar ce kwana guda bayan ganawa da Donald Trump a fadar White House. Vance, wanda ɗan ɗariƙar Katolika ne, zai yi amfani da ziyarar wajen zuwa fadar Vatican domin halartar bikin addini mafi girma kenan, wato Good Friday da kuma Easter ga mabiya addinin Kirista. Dangane da ziyarar da Meloni ta kai Washington DC, ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya shaidawa jaridar Corriere della Sera cewa ƙasashen da ke nahiyoyi daban-daban na da kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi ta fuskar diplomasiya. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da shirin amsoshin takardunku da shirin ku shiga kullab, sai kuma waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a ƙasashen nahiyar Afirka. Daga bisani muna tafa da shirin Zaɓi Sonka har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW amsoshin takardunku.
A cikin shirin na wannan lokaci muna tafa da tarihin ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Islama a Najeriya, marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Masu sauraro, Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardun.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga masu sauraro da dama waɗanda ke neman tarihin marigayi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, malamin addinin Islama wanda ya fice a jihar Bauchi da ke Najeriya.
Domin samun wannan amsa, wakilin Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi ya tattauna da ɗaya daga cikin ɗaliban marigayin, Farfesa Bala Suleiman Dalhat, wanda yake koyarwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi.
A marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ya kasance mutum wanda yake an haife shi a cikin kaga a wancan lokacin babu yaƙinin ga rana ga lokaci, amma kyakkyawan hasashe shine an haife shi 1957 a garin Gwaram, yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri cikin jihar Bauchi. Ya yi rayuwarsa ya takaitacciya a nan Gwaram, sannan tafi wani gari da ake ce mishi Lafiya, a can ya fara karatun allo. Ya fara karatu a ƙarƙashin mahaifinsa, sannan daga baya ya zo ya ci gaba da karatu har ya kai ga matsayin da shi dai bai firamare irin na gwamnatin na boko ba, bai kuma yi secondary irin na boko ba, amma karatun addini ta so da shi, sai zo sai shiga higher Islamic studies. Banda karatu da ya na zauruka, akwai irin su Malam Yalwa, su Imam Jahun da sauransu, duk sun karantar da shi a cikin garin Bauchi, su Malam Ibrahim Yakubu, su marigayi Malam Ibrahim Idris da dai sauran malaman da suka karantar da shi littattafai na zaure a nan cikin garin Bauchi da kuma kewaye. Sai kuma Allah ya kadar cewa ya tafi ya je karanta diploma akan shari'a a nan a Misau. To bayan ya yi karatun diploma a Misau, sai ya tafi Bayero University Kano, sai ya ƙara gaba, sai tafi Nijar, ya je fara karatu na karatun digiri. Da ya fara a nan, sai tafi ƙasar Nijar, ya je fara karatu shi ma na digiri din. To sai ya samu daura, sai tafi ƙasar Saudi Arabia, sai je sai ƙarasa digiri ɗinsa a can. Cewa ya yi High Islamic Studies a Misau, ya tafi Bayero University ya je diploma, sannan ya tafi Nijar ya fara digiri. Daga nan sai ya samu tafiya ƙasar Saudi Arabia ta hanyar daura, sai dai sai digiri ɗinsa na farko a shari'a a ƙasar Saudi Arabia. Da ya dawo daga Saudi Arabia, ya gama digiri kenan, sai zo sai ya buɗe ainihin zaure na karantarwa, wanda ke daman can yana da ƙoƙari wajen ijtihadin isar da ta'alimat. To sai ya samu kansa a cikin halin ya zo da fatawa, ya buɗe masallaci, yana karatu a masallaci da ake kiransa Transformer a nan Dutsen Tanshi. To aka zo aka samu takaddama da shi har Allah ya mallaka mashi gidan da yake zaune da kuma filin da aka yi wannan masallaci da ya zama Dutsen Tanshi Majalis. To wannan karatu da yake a wurin ya jawo takaddama sosai, musamman lokacin da yake cikin Transformer har zai fara sallar Juma'a. Wannan fara sallar Juma'a da aka yi, aka ce ba samu sahalewan sarki ba, aka gayyace shi gaban sarki, aka je aka yi muƙabala, ga littattafai nan ya tara masu ɗimbin yawa. Aka zo aka yi gwagwarmaya har ya kai ga matsayin da an kai shi an rufe sanadiyar wannan fatoyi da ya ta bayarwa, saboda sun saba da karantarwar malamai wanda ke su ne masu gari a wancan lokacin. To ya samu wannan matsaloli har Allah ya kai ga matsayin da ya samu majalisi ya kafa, ya fara karantarwa, abin da ake kira gurin zana, aka yi rumfa aka fara karantarwa. Ya zo ya samu fili, aka gina masallaci, aka buɗe masallacin Juma'a, aka ci gaba da yin fatawa tun daga wannan lokaci har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa. Sai kuma a cikin halin karantarwa sai tafi jami'a ta University of Jos, ya je nan kuma sai karanta digirinsa na biyu, wato masta kenan, still akan shari'a law. Daga nan sai ya ci gaba da fara harkar dawa, sai kuma ya zo tafi jami'a ta Sudan. To a can Sudan, a can ne ya samu shahadarsa ta uku, shi ne kiransa PhD, wanda yake ake kiranta PhD, abin da ba shi shaida ta Dr. Imam Idris Abdulaziz kenan, wanda aka fi saninsa, wanda Kibla FM suke kiransa wai Dr. Tauhid, kuma Dr. Tauhid ɗin kamar ya riga ya bi shi.
To ko yaya malam ya samu kanshi a ɓangaren dogaro da kai, wato ma'ana shin mutum ne mai sana'a ko kuwa shi ba dai kamar a ɓangaren karantarwa ya tsaya?
Na farko dai tukunna shi bai da dogaro da wani ba. Shi yana da hazaƙa wajen neman na kansa ta hanyar kasuwanci, ta hanyar sana'a da noma da makamantansu. Allah ya cire masa kasala wajen neman halaliya. Allah ya cire masa kwaɗayi wajen abubuwan waɗansu. Yana da kafiya, yana da jajircewa kan duk abin da yake sanyawa a gaba. Shi ne ba shi da aboki na dindindin da zaka ce ko da mutum yana kan gaskiya ko yana kan ƙarya, malam ya ci gaba tafiya da shi. Shi ba haka. Shi idan kana kan gaskiya ne za ku tafi da shi. Idan kuma ka saba masa komai girman ka ko kai waye, zai cije ya jajirce ya ga cewa sai ya dawo da kai kan hanya. Idan kuma ka ce kai ba za ka dawo kan inda yake so din, musamman ya dace da shari'a, to zai ce mun rabu da kai hayata hayata, ka je ka duk inda za ka yi, ka je ka yi. Wannan shi ne gwagwarmayarsa. To a cikin abubuwan da ya sa nake ce yana neman na kansa, malam tun kamar 1980 da wani abu, kamar da ke faɗi da bakinsa cewa yana yin kasuwanci tun ana tsohuwar Kasuwa ta Bauchi kafin ta ƙone a 1981 ko 1982 ne ta ƙone, don na san a lokaci guda da kasuwar Bauchi da kasuwar Gombe a lokacin suka ƙone. To tun a wannan lokacin yake ce yana da shago, haka kuma ya bari ya zo ya tafi karatu saboda muhimmancin da ya ba ma karatu.
To a ɓangaren iyali fa, shin me malam ya bari?
A gidansa dai a yanzu hakan nan matansa dai guda uku ne, dan da guda huɗu ne, shekaru 2 da suka wuce ɗaya daga cikin su ta rasu, Allah ya ji kanta. 'Ya'ya kuwa akalla na san akwai lokacin da ni na san muna magana mai da 'ya'ya guda 32. Takaddamar da ake ce ko 34 ne ko 38, wannan sai iyalansa ne za su iya ba da sahihanin lalle guda nawa ne. Amma dai na san akwai lokacin da yake faɗi cewa 'ya'yan sun kai 32 a wancan lokacin. To Allah ya musu albarka, Allah ya raya masa su, Allah ba su ikon kula da abin da ya bari na rayuwa baki ɗaya.
To wani batun da ake shi ma so, kamar a wace shekara ce shi malam ya tafi Saudi wajen yin karatunsa na digirin nan, kuma wace shekara ce ya dawo?
Wato tafiyansa Saudi Arabia, ina kyauta tsammanin 1992 tafi Saudi Arabia ya je karatunsa, kuma ya dawo kamar ya gama digirin nan wajen 1997. To da ya dawo a nan ne cikin 1998 a nan ya buɗe majalisi ya fara karantarwa. To a lokacin kuma ya zo shi da canje-canje, don akwai abin da ake kiransa sunanin muhajura, sunoni da aka kaurace musu sai fara ɗabbaka su. To lokacin da ya zo, musamman kamar irin jiyarwa cikin sallah, mutane suna gan cewa da an saba kusan ko ina sai an samu ladan, bayan liman ya yi kabbara sai ladani shi ma sai kabbara. To da ya zo sai kawo sabon tsari, ba kuma sabon tsari ba, daman can akwai ta sunna, shine cewa idan liman muryar tana isarwa to ba a buƙatar ladan. Sai aka ce mishi malam mai salula, saboda mai irin yanayin tashi ne sulululu, sai a ce ya tashi da salula. To kaga wannan canji da ya kawo, sannan aka zo aka ta ƙaryan cewa ya ce a yi wanka da Coca Cola ko a yi alwala da Coca Cola ko a yi da ruwan zuma da sauransu. Kaga duka wani abu ne wanda ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Amma cikin ikon Allah akwai wanda sun zo su ga wannan ƙarerayin da ake a kayansa, sai kasance sun zauna sun ji karatu ingantacce, kuma sai suka kamu suka ci gaba da zama da zuwa wannan majalisi. Dalili ma kenan da suka shiga gaban mai martaba Sarkin Bauchi, suka shiga wani ya zo da sabon addini, aka zo aka ce to a zauna a yi muƙabala. To wannan muƙabalar da aka zo aka fara yi, gaskiya abu bai zo mutane da daɗi ba, saboda mu muna sane lokacin ne ba lokacin mu fara zuwa majalisin ba, amma na san lokacin da ake ce an kai tankin yaƙi da ruwan zafi da sauransu akan za a yi sallah, aka tarwatsa jama'a a nan masallaci na transformer. To wannan kaga dai wasu daga cikin gwagwarmayar su kenan. Kuma malam, abin da kowa tarihi ba zai iya manta da shi ba shine lokacin da yunkurin Boko Haram ya zo, shi Muhammad Yusuf, malam ya kira shi, ya yi amfani da dama ta wajen kira ta waya, ya yi amfani da ziyarta, ya yi amfani kuma da gayyata. Duka wannan guda ukun ya yi su, kuma aka zo aka yi muƙabala, ya kuma ce hatsarin da yake ciki cewa idan ka kunna wannan wutar, Malam Muhammad Yusuf, kashe ta zai yi wahala. Saboda haka ya yi iyakacin ƙoƙarin sa ga cewa ya daƙile maganar faruwan harka ta Boko Haram a cikin ƙasar nan. Allah bai kaddara cewa maganar ta tasiri sosai ba, aka je aka ci gaba da yaƙin Boko Haram, kuma kaga wanda har zuwa yanzu da muke magana da kai, har yanzu akwai sauran tasirin ta cikin wannan ƙasa. To yayi wannan ƙoƙari dan gurgudu. Malam bai yarda da zanga-zanga ba, bai yarda da tada hankali, saboda ko da an cutar da shi ko da an cutar da wani yanki ba na al'umma. Akwai abubuwa da dama wanda yake ya kai a ce malam ya ba da umarni a fito a yi zanga-zanga, amma ma na san lokacin da malam yake cikin kurkuku aka mishi magana cewa ko za a fito a ɗan zanga-zanga, ya ce shi wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne, ba tarbiyyan majalisinsa ba ne. Wannan wani abu ne wanda yake duk abin da ya tsanani Allah zai kawo sauƙinsa.
Farfesa Bala Suleiman Alhat, wanda yake koyarwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi a Najeriya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga masu sauraro da suka hada da Ashafa'e Dukko da Ibrahim Muhammad, duk a cikin ƙaramar hukumar Silame ta jihar Sokoto a Najeriya, waɗanda ke cewa shin har yanzu ana samun tsuntsun nan da ake kira ungulu a arewacin Najeriya? Menene haddasa ɓacewar wannan tsuntsu? Domin samun wannan amsa, wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq na Sokoto a Najeriya ya tuntuɓi Farfesa Abdulrahman Bello Charanci, masanin dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Angulu dabba ce wadda ake kiranta da Turanci kamar wani abu wanda ake kiran su exotic breed. To su wa'annan breed ɗin, they are generally they are wild.
Ba kiwon su ake ba, ka tattara su ka aje su a gida, ka aje da ungulu da hankaka da gelu da balbela kamar su shahu da shurwa. Duk ba tsuntsaye ba ne ba wanda za a ce yau ga gonar shurwa, ga gonar shahu, ga gonar ungulu, ga gonar kaza, ba a aje su a wannan lahiyar tamu. To wa'annan su ne ake kiransu exotic breed. To su wa'annan breeds da aka ce sun yi ƙaranci ko babu su ko kuma akwai a wannan lafiyar, to haka nan ne. Bari mu ɗauki Najeriya. Najeriya akwai kudancin Najeriya, akwai arewacin Najeriya, akwai yammaci, akwai gabaci. Kowanne daga cikin Najeriya akwai yanayin weather ɗinsu, yanda suke in ka diba yanayin sararin samaniyar su.
Yanayin muhalli.
Yawa, yanayin muhalli. To in ka diba wajejen kudanci za ka ga wuri ne yana da damshi, yana da bishiyoyi manya-manya, yana da ruwa, yana da komi. Amma idan ka haɗa shi da kuma nan Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina, za ka ga su kuma wuri ne wanda yake busasshen wuri, babu irin wannan damshi na ruwa, babu kuma manya-manyan bishiyoyi dogaye a yanzu wanda da akwai su, da kuma can gabaci da kuma yammaci, su ma kowanne na da irin nasu weather da ke da akwai. To wannan ungulu idan ka haɗa su da su da shaho da shirwa, duk za ka ga yanzu kamar babu su da yawa. To abubuwa ne guda uku, huɗu zuwa biyar waɗanda suka jawo wannan abu da babu shi. Na farko, idan muka tashi tunani za mu kalli yanayin yadda ake kiwace su. Za ka ga cewa kamar a nan yawancin arewacin Najeriya babu doka da ta ce wannan maharbi, harkar harbi, hunting, kada ya halba wannan ko wannan. Duk dabbar da ya samu, ko ɗawisu kake kiwo, Allah ya sa ya hita waje, wani na halbe shi ya ce ai ya samu abin hunting ba wani abu. Kuma duk da cewa yanzu ba mu da ɗawisu waje da wani abu, amma za ka ga cewa babu dokar kada a kashe wannan sai wannan, kada a yi wannan sai wannan. Duk abin da ka samu za ka kashe shi. To ɗaya kenan.
Farfesa, yanayin farauta kenan ya sabbaba ƙarewarsu?
To ɗaya daga ciki akwai yanayin farauta. Ba a discrimination, ba a bambance a tsakanin wannan da wannan. Duk abin da ka ga dama halbewa halbewa za ka shi ne farautarka. To wannan ya jazo da wannan matsala babba. Na biyu sai muhallinsu, wurin zama. Za ka ga cewa su waɗannan dabbobi ne waɗanda suke can nesa, suke bishiyoyi manya-manya can sama. To duk waɗannan bishiyoyi an sassare su, an yi makamashi da su, an yi kaza, babu yadda za a ce an samu su yanzu an zauna. To wannan ya haddasa ƙarewarsu sosai, saboda babu inda za su zauna su yi breeding, kamar su haihuwa, su ƙwayayensu suna yin shi ne can sama wanda ba za su zo su ƙasa ba su yi su ko kusa da ruwa ko kusa da wani abu. Babu ruwan, babu bishiyoyin da za su zauna su yi, babu kuma muhalli mai kyau da zai ba su su yi wannan. To wannan abu guda biyu na muhalli ya yi contributing a kan yawanci tashin su daga wannan wuri zuwa wannan wuri.
To Farfesa, shi wannan angulu misali nan arewacin Najeriya 'yan an daina ganinsa saboda yanayin muhalli, ƙila bushewa da kuma yanayin farauta da sauransu. Kamar a kudancin Najeriya ana ganin su can ko ana iya samun su?
Ƙwarai da gaske. Duk wasu garuruwa a kudancin Najeriya ba ka ɗauki bindiga ba ko ka ɗauki wani abu kawai ka shiga daji ka je ka yi, za ka je ka yi license, za ka je ka yi wasu abubuwa da za su nuna za ka samu ilimin da baka isa ka je ka halbe su ba, ba dalili, babu wani abu. Kuma za a ce banda kaza, banda kaza, wannan is endangered, ba a son a kashe su. Ko ka kaso su to sai ka yi compensating ɗinsu, baka isa ka je ka kaso su ba ka zo ka zauna ka ce ka yi. To wannan gaskiyar magana sai ya haddasa haka, amma a nan babu wannan much ɗauka ɗin.
Mushen dabbobi da aka tunanin su ne suka fi zama abincinsu, misali su waɗannan angulu ɗin nan, kamar rashin mushen dabbobin ne ake tunanin ya yawaita shi yasa suka yi ƙaura daga wannan nahiya?
To mushen dabbobi dama ba a cikin gari ba ne ba, dabba in ta mutu za a aje ta a waje ta mutu, a cikin daji ne in wasu sun mutu za su taru su yi. To dabbobin ma wannan sun yi ƙaranci, babu su a ciki, babu bishiyoyin da za su zauna su hau ko su faɗo ko kuma su yi wannan kana su samu. To an fi samun mushe a can wajejen saboda wata za ta kashe wani ta ci ta rage ya ruɓe kana wasu su taho. Amma nan cikin gari da abin da aka samu mushe magana ce ta a yi rami mai ƙwari a sanya shi ciki a rufe a wannan. So babu yadda za a yi a Ce wannan ma ya yi contributing sosai, ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske akan ragewarsu. Wannan kenan. Akwai na ƙarshe guda ɗaya.